Aikin sare ciyawar babban masallacin Idin garin na Kaciya ya gudana ne a safiyar Asabar ɗin nan, yayin da ya rage wasu 'yan kwanaki a gudanar da sallar layya, inda Kiristoci suka yi fitar farin dango domin taya Musulmai gudanar da wannan aiki kamar yadda suka yi a shekarar da ta gabata. Labarin Liberty ya samu zantawa da wasu daga cikin waɗanda suka yi wannan hidima, sun kuma yi mana ƙarin haske game da dalilin hakan.
Eh, mun zo ne domin mu taimaka a clearing wurin da ake hau idi na sallah. Domin mu taimaka ma 'yan uwanmu Muslim, domin mu clearing wuri din ya zama da kyau, a zo a yi addu'a, a yi ibada ga Allah cikin walwala da jin daɗi.
A masallacin idi ne muna fitiki ne, wajen cutlass ne muke yi, wajen inda ake za a yi gudanar da murnan sallah ranar nan da ranar Laraba. Muna cikin masallacin idi ne muke fitikinta. Sai ga tawagan masartan Kiristoci muna yi da su, maza da mata. Gaskiya mun gode ma Allah da Allah ya ba mu zaman lafiya a garin Kaciya.
Abin da ke faruwa a masallacin nan wani abu ne mai ban sha'awa kuma mai ɗaukar hankali ƙwarai da gaske, ganin cewa nan masallaci ne kuma ana shirye-shiryen sallah ne. Da na shigo sai na ga kashi 35 cikin masu gyara masallacin nan al'umman Krista ne, wanda sun shekara ɗaya, biyu, uku suna wannan gyare-gyare a na masallaci. Wannan ya nuna min cewa tabbas zaman lafiya ya tabbata a jihar Kaduna, tabbata a ƙaramar hukumar Kaciya.
Har ila yau sun bayyana wasu abubuwa da suke yi a garin saɓanin wannan da ke ƙara musu fahimtar juna da haɓaka danƙon zumunci.
Akwai ziyartar juna da muka riƙa yi daga lokaci zuwa lokaci. Misali, a lokaci na Christmas in ya zo, muna shirya zaman cin abinci tare, mu ƙara ma juna zumunci. Hakanan in sallah ya zo, shi ma muna shirya taron cin abinci, mu gayyaci sauran jama'a gabaki ɗaya, wanda zai ƙara ƙarfafa danƙon zumuncin mu. Sa'annan idan wani mu ya samu ƙaruwa na aure ko haihuwa, akan je a taya shi murna, ya mishi gudunmawa. In rasuwa aka yi ko rashin lafiya, shi ma muka riƙa zuwa a yi ta'aziyya.
Jagororin addinin wannan yanki sun yi fatan Allah ya sa wannan al'ada ta yi tasiri domin samun dawwammamen zaman lafiya tsakaninsu.
Alhamdulillahi, muna jawo hankali daga kama har ƙasa, muna jawo hankalin jama'a mu haɗa kai gaba ɗaya, kamar da muka ɗauko ɗin nan, muna son mu tafi da shi a haka har tashin kiyama.
Ce haraka bace da zamantakewa tsakanin makwabta, wato ita makwabtakan an waye gari